الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بارك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Litinin 15 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. A darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 59 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, wato faɗin Allah: wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 60 daidai, faɗin Allah madaukakin sarki: wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma'a al-bahrayn aw amdi huquba. Kuma wannan shine darasin mu na 11 a cikin sura. Ne Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Allah madaukakin sarki zai ba mu labari na wani abu da ya faru da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Annabi Khidir alaihi salatu wassalam, wanda sababin faruwar abin da farkon kissar shine abin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito da sanadi har zuwa ga Sa'idu dan Jubair. Sa'idu dan Jubair, Allah ya ƙara masa yadda da rahma, yace: qultu libni Abbas, na tambayi Abdullahi dan Abbas, inna Nawfal al-Bikali, inna Nawfan al-Bikali, yace haƙiƙa Nauf al-Bikali yaz'umu, yana cewa anna Musa sahibul Khidir alaihi salam, Musan da ya abokanci Annabi Khidir alaihi salam, wanda Allah zai ba mu labarinsa a nan, laisa huwa Musa sahibu bani Isra'il, ba shine Musa wanda Allah ya aiko wa banu Isra'ilawa ba. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce: kadhaba aduwullah, rabu da shi, ƙarya yake yi. Haddathana Ubay ibn Ka'ab, Ubay dan Ka'ab ya ba mu labari, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: inna Musa qama khatiban fi bani Isra'ila. Annabi Musa wata rana ya yi wa banu Isra'ilawa wa'azi ko huɗuba. To a cikin wa'azin ko huɗubar ko lakcar, fasu'ila, sai aka yi masa tambaya. Kaga wannan ya nuna annabawa suna wa'azi, suna lacca, kuma a cikin wa'azozinsu ko lakcocinsu ana musu tambaya. Tambayar da aka yi wa Annabi Musa ita ce: ayyun nasi a alamu, yau a duniyan mutane waye kowa ilimi? Aka tambayi Annabi Musa. Kala, sai Annabi Musa ya ce: ana, ni ne. To wannan shine zahiri. A ƙa'ida shine duk annabin da yake rayuwa a cikin mutane a lokacinsa, to a zahiri shi ya fi kowa ilimi. Shi yasa za ka ga dukkanin mutane a wannan lokacin sukan zama almajiran shi wannan annabin ne. Idan abu ya rikice musu, shi za su tambaya. Idan suna so su san wani hukunci na addini, shi za su tambaya. Shi ne wanda yake ɗora su akan abubuwa na daidai, shi ne malamin al'umma a wannan lokaci. To amma cewar annabi a zahiri shi ya fi kowa ilimi ba kuma ya hana Allah ya ɓoye wata baiwa ga wani daga cikin bayinsa, ya zama akwai wani mai wani ilimin da shi kuma annabin bayi da shi. To wannan shine abin da ya faru. Da haka Annabi Musa a zahiri ya yi hukunci ne da abin da yake na fili, abin da kowa ya fi sani. To amma kuma kamar yadda na faɗa, shi kuma Allah yakan aje baiwarsa a inda ya so a lokacin da ya so. Za ka iya fin mutum abubuwa guda 9 cikin 10, amma shi kuma ya zama yana da wani ɗayan da kai kuma baka da shi.
To wannan shine abin da ya faru. Da haka Annabi Musa da ya tashi amsawa sai ya ce lallai ba wanda ya kai shi ilimi, shi ya fi kowa ilimi. Fa'ataba Allah Musa ko fa'ataba Allah alaihi, sai Allah ya yi wa Annabi Musa faɗa, me yasa zaka ce haka? Me yasa baka ce ba Allah ne mafi sani? Kawai sai ka ce kai ne ka fi kowa sani a yanzu. Me yasa Allah ya masa faɗa? Shine idh lam yarudda al-ilma ilayhi, domin bai mai da ilimi zuwa ga Allah ba, ya ce Allahu a'lam. Fa auha Allahu ilayhi, to daga nan sai Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi, inna li abdan, cewa ina da wani bawa. Allah ya ce wa Annabi Musa bi majma'il bahrain, bawan yana nan a wani waje da ake kira da majma'ul bahrain, mahaɗa ce ta ruwa guda biyu. Huwa a'lamu minka, shi wannan bawan ya fi ka ilimi, yana da wani ilimin da kai baka da shi. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, wa kaifa li bihi, ta yaya za ka haɗa ni da shi? Ma'ana ina so in haɗu da shi don in amfana, don in ƙaru. To wannan yana nuna mana kwaɗayin annabawa wajen neman alkhairi da kuma wajen neman fa'ida ta ilimi. Duk inda suka san za su samu ilimi, komin nisan wajen, komin wahalar da za su sha, sukan daure su je saboda sanin kima da darajar ilimi. To wannan shine abin da annabawa suka koyar, kuma wannan shine abin da zaka ga dukkanin mutumin da ya san kima da daraja ta ilimi, to baya jin ganda da wahala da kasala ne ya je ya nemi ilimin a ko ina ilimin yake. To da ka dai Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Allah, yaya za a yi in haɗu da wannan mutumin? Kala, sai Allah ya ce da Annabi Musa, ta'khudhu ma'aka hutan, ka riƙi kifi a tare da kai, ma'ana ka samu kifi ka riƙe. Fataj'aluhu bi miktalin, ka sa kifin a cikin kwando. Fa haythu ma faqadta al-huta fa huwa thamma, duk inda ka nemi kifin ka rasa, to zaka tadda mutumin a wajen. To wannan wata isa ce Allah madaukakin sarki ya nuna a nan da kudura. Na farko, yana daga cikin abin da mu muke yi a Hausa, in za mu buga misali da daƙiƙanci sai mu ce mai ƙwaƙwalwar kifi. To amma wannan ya nuna mana kifi ba daƙiƙi ba ne, kifi yana da ƙwaƙwalwa, domin kifi yanzu shi zai kai Annabi Musa makaranta, daƙiƙi ko ba zai kai mutum makaranta ba. To sannan sau da dama akwai abubuwan da muke yi irin waɗannan na kuskure wajen kyan halitta. Idan za mu ce mutum kyakkyawa ko abu mai kyau ko wance kyakkyawa ce, sai mu ce kamar aljana. To wannan ma kuskure ne a misali. Aljanu ba kyau ne da su ba, munana ne. Muninsu ne ma yasa Allah ya hana mu gansu, domin in ka gansu muninsu zai iya haukata ka ko ya sa ka fita daga cikin hayyacinka. Domin shi ɗan adam abu guda biyu ne yake fitar da shi daga hayyacinsa, ko tsananin kyau ko tsananin muni. Da haka Allah Maɗaukakin sarki a Ƙur'ani da zai buga misali da mafi munin abu sai buga da aljani. Bishiyar zaƙum wata bishiya ce da a cikin wutar jahannama take, ‘yan wuta za su rinka cinta, tana da ‘ya'ya. Munin ‘ya'yan Allah ce kamar kan sheɗan ko kan aljanu. Dal'uha ka annahu ru'usu shayatin, ‘ya'yanta kai ka ce kan sheɗanu ne saboda muni. To da haka abu da yafi komai kyau kuma shi ne in an buga misali da shi ta fuskar kyau ya zama an dace, shi ne mala'ika. Su kuma mala'iku sun ƙure malejin kyau, su mala'iku kyawawa ne, kyansu ne ya sa su kuma Allah ya rufe mana ganin su, domin in muka gansu to za mu iya kiɗimewa saboda kyan. Yanzu idan kana tafiya ka ga wata kyakkyawar mace ta ɗauki hankalinka, ko tuka mota kake kana iya zuwa ka je kai buga kai karo. To wannan yana faruwa. To shi yasa lokacin da matar sarkin Misra ta ce da Annabi Yusuf ya fito gaban sauran mata bayan ta tara su don ta wanke kanta daga zargin da suke mata na cewa ta nemi ɗan aikinta da alfasha, da ya zo wucewa kyansa sai suka ce hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karim. Kai, mamakin Allah, wannan ba mutum ba ne, wannan kam sai dai mala'ika, saboda sun san kyawu sai dai mala'ika. To wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi ta fuskar misalai da muke bugawa wani lokaci ya zama mun kuskure. Ta fuskar kyau mala'ika shi ya fi kyau, ta fuskar muni aljanu su suka fi muni, to kuma ta fuskar ƙwaƙwalwa kifi ba da kiki ba ne ba. Da haka dai Allah ya ce da Annabi Musa ka ɗauki kifi ka sa a kwando ka kama tafiya. To abin da za mu lura da shi a nan wata ƙudura ta Allah, da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa Annabi Musa kwatance sai ce ka ɗauki kifi, kuma kifin a wani ƙauli na malamai ba mai rai ba ne, a wani ƙaulin na malamai suka ce mai rai ne, aka sa shi a kwando.
Kuma kifin ba magana aka ce su da Annabi Musa ba, kawai aka ce Annabi Musa idan ya sa kifin a kwando, duk inda ya so kawai ya sa gabansa ya ci gaba da tafiya. Amma duk inda ya nemi kifin daga kwando ya rasa, to nan ne inda wannan mutumin yake, ma'ana kifin ya kawo shi kenan. To kuma haka ya faru, Annabi Musa ya samu kifi ya sa shi a kwando ya ci gaba da tafiya. Shine fa aka hutan fa ja'alahu bi miktalin thumma talaqa. Annabi Musa ya samu kifi ya sa kifin a kwando kuma ya ci gaba da tafiya. Wan talaqa ma'ahu fatahu. To kuma wani saurayi wanda yake tare da Annabi Musa yana riƙe masa jaka, yana masa hidima, sai raka Annabi Musa suka tafi tare. Shine wanda Allah ya kira shi da suna fatahu kamar yadda za mu ji a cikin Qur'ani. Shine Yusha'u ibn Nun. Shi ma ya zama annabi daga cikin annabawan Banu Isra'il, amma bayan rasuwar Annabi Musa. Lokacin da Annabi Musa yake da rai, shi yaron Annabi Musa ne, mai masa hidima ne. To amma bayan Annabi Musa ya rasu ya bar duniya, shi ma Allah ya mai da shi annabi. To da haka Annabi Yusha shi ma ya tafi tare da Annabi Musa ya raka shi, hatta idza ataya sakhara, har sai da suka zo wajen wani katotan dutse, sai suka gaji da tafiya. Wa ba'a ru'usahuma fanama, sai suka dan kwanta a gefen dutsen suka jingina da shi, sai bacci ya kama su. Wattaraba al-hutu fil miktali, a nan ne sai shi kifin ya hau motsi daga cikin kwandon. Fa kharaja minhu, sai ya fice daga kwandon. Fa saqafa fil bahri, sai ya fada cikin ruwa, daman wajen gefen ruwa ne. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraban. To wata hikima ta Allah, kifin da ya shiga ruwa yana keta ruwa yana tafiya, to amma duk inda ya keta ruwan sai ruwan ya zama yayi shati, kamar idan mutum yana tafiya akan ƙasa ƙafarsa tana fitowa, ruwan sai ya ƙi haɗewa. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta wannan hanyar suka bi suka gano inda mutumin yake, domin duk inda kifin ya tafiya akan ruwa daidai wajen ruwan bai haɗe ba sai ya tsaya a yadda yake. Wa amsaka Allahu anil huti jiryatal ma, sai Allah ya riƙe wa wannan kifi gudanar ruwa, ma'ana haɗewarsa. Fasara alaihi misla taqi, da haka sai wajen ya zamo kamar sawun kafa. Falam mastayqaza, to su kuma Annabi Musa lokacin da kifin ya fita ma daga kwandon ya tafiya sa ba su ma sani ba, su sun kwanta sun kama baccin su. To daga baya da Annabi Musa ya farka, nasiya sahibuhu an yukhbirahu, shi Yusha'u wanda yake riƙe da kwandon kifin sai ya manta bai gaya wa Annabi Musa ba. Shi ya ji lokacin da kifin ya motsi daga kwandon ya fita, to amma da yake gajiya ta kama shi bacci kawai shi ma sai ya ƙyale sai ya baccin sa. To kuma da aka tashi maimakon ya gaya wa Annabi Musa kifin nan fa da muke tafiya da shi fa ya fita daga kwando ya yi tafiyarsa, sai bai faɗa ba. Fanɗalaka, sai suka tashi daga wajen suka ci gaba da tafiya ba tare da Annabi Musa ya san cewa kifi ya fita daga kwando ba. Yawmahuma, tsawon wuninsu, ko baqiyata yawmihima, tsawon wuninsu, wa lailatahuma, da daransu, ma'ana bayan sun bar wajen sai da suka yi tafiya kwana ɗaya da wuni ɗaya. Hatta idza kana min al-ghadi, har sai da gari ya waye kwana ɗaya da barin su inda kifin ya faɗi. Qala Musa li fatahu, to shine sai Annabi Musa ya ce da Yushau din, bayan tafiya ta yi tafiya, shi Musa bai san kifi ya fice ba, wahala ta wahala, yunwa ta fara kama su. Sai Annabi Musa ya ce da Annabi Yusha'u, atina gada ana, ɗauko mana kifin nan da muke tafiya da shi a cikin kwando, ko kuma atina gada ana, kawo mana abincinmu na rana mu ci. To lokacin da Annabi Musa ya tambaye shi ya ce masa ɗauko mana abincinmu na rana mu ci, to a nan ne sai ya tuna ai kifi ma ya ɓata, sai ya gaya wa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle wannan tafiya ta mu mun wahala a cikin ta. Malamai suka ce a nan wannan yana nuna ba wani ɗan adam da zai samu ilimi da sauƙi. Duk wanda kaga yayi ilimi a duniya sai da ya sha wahala, ko mun gatansa. Aƙalla ko da ba shi da matsalar kuɗin makaranta, ba shi da matsalar kuɗin mota, ba shi da matsalar kuɗin abinci, to sammakon tashi a je a karatun da dawowa dole sai an gamu da wahala. Shi wannan sunna ce ta neman ilimi. Kaga dai annabawa su Allah ya fi so ya fi ƙauna, amma a fagen ilimi Allah yakan bar su su wahala. Da haka kada wata uwa ta ji tsoron kada ɗanta ya sha wahala a harkar neman ilimi. In kika hana shi ya sha wahala, to kamar kin hana masa samun ɗaukaka ne a rayuwa, domin ita wannan wahalar da ake sha ta neman ilimi ita ce sirrin ɗaukaka. Shi yasa za ka ga mafi yawancin wanda ya je ya sha wahala ya bugu a wajen neman ilimi, to kuma sai Allah ya kawo masa hutu da ɗaukaka ta ban mamaki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Mala'ika Jibril kan ya koya masa ikra sai da ya wahalar da shi, dan a nuna mana sunna ta shan wahala wajen neman ilimi. Annabi Musa a nan shi ma wajen neman ilimi sai da ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. To shine walam yajid Musa an nasaba. Mai ruwaya Ubayyu dan Ka'ab ya ce Annabi Musa bai fara shan wahala ba, bai ce tafiya ta yi wahala ba, hatta jawaza al-makan alladhi amarahu Allah bihi, sai da ya wuce inda Allah ya tsayar da shi. To abin da wannan shi kuma yake nufi, in dai mutum zai bi iya abin da Allah ya dora masa na shari'a to babu wahala a ciki. Amma idan kaga mutum yana shan wahala da sunan addini to ya sauka daga layi, ya koma yin abin da ba a sa shi ba. Domin ka'idar Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya dora wa rai sai abin da ya san za ta iya. Da kuma ka'idar wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Ubangiji bai sanya muku wahala a addini ba. Duk abin da kaga mutum yana yi da sunan addini amma yana shan wahala, to in ka bibiya asalin abin ba addinin ba ne, son zuciya ne, bid'a ne, wasu ne suka kirkiro suka sa suke ta wahalar da mutane da shi. Qala lahu fatahu, a nan ne sai annabi Yusha ya ce da Annabi Musa, ara'aita id awaina ila sakhara, ai lokacin da muka tattara zuwa ga dutsen nan muka kwanta, fa inni nasitu al-hud, na manta in gaya maka cewa na baro kifi a can, wa ma ansanihu illa shaytan, kuma ba wanda ya mantar da ni shi sai shaytan. To shine daga nan sai suka koma, to daga nan ne sai suka gamu da annabi Khadir din alaihi salatu wassalam. Wannan duka kamar sharar fage ne kafin mu shiga kisar, amma sauran bayanai daki daki Allah madaukakin sarki zai ambata mana. Shine Ubangiji ya ce wa idh qala Musa li fatahu, tuna yayin da Annabi Musa ya ce da yaransa, ko gaya musu yayin da Annabi Musa ya ce da yaransa. To a nan kamar za a ba mu tarihin Annabi Musa. Malamai suka ce a cikin Qur'ani babu annabin da aka yawaita faɗar tarihinsa kamar Annabi Musa. Sunan Annabi Musa a Qur'ani ya zo sama da 60. Ba wani wanda Allah maɗaukin sarki ya kira sunansa da yawa a Qur'ani kamar Musa. Shi yasa ma wasu daga cikin malaman ulumul Qur'an suke cewa kadal Qur'anu ay yakuna li Musa. Qur'ani kai ka ce littafin Annabi Musa ne, domin hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka ba wa Qur'anin ba a kira shi a Qur'anin kamar yadda aka kira Musa ba. Sai dai cikin hikimar Ubangiji za ku ga wasu daga cikin annabawa Allah ya yi musu sura, kamar Annabi Ibrahim akwai suratu Ibrahim, kamar annabi Yunus akwai suratu Yunus, kamar annabi Hudu akwai suratu Hud, kamar Maryam akwai suratu Maryam, da ire-iren haka. To amma shi kuma Musa a Qur'ani ba a yi suratu Musa ba, sai dai an kira shi da yawa da yawa sama da yadda aka kira kowa. Duk da cewa al-Imam Suyuti a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an ya ce wasu daga cikin malaman ulumul Qur'an sukan kira suratu Taha da suratu Musa, domin suratu Taha kamar kissar Annabi Musa ce kwanta da kwarkwatarta. To sannan wani abin da zai daɗa baka mamaki, Annabi Musa akwai wasu surori da aka ware shi da ambato a ciki mafi yawa, kai ka ce ma kawai iya shi ake so a yi magana a cikin sura, kusan tun daga farkon sura har ƙarshen ta. Misali suratul Qasas, kisar Annabi Musa ce da yawa a ciki, natlu alayka min naba'i Musa wa fir'auna liqaumi bil haqq. Ubangiji ya ce za mu baka labarin Musa da Fir'auna da gaskiya tun daga farkon sura. To haka nan suratu Taha tun daga farkon ta. Allah madaukakin sarki ya ce wa hal ataka hadithu Musa iz ra'a naran fa qala li ahlihim kufu, zaka ga har aje ƙarshe duk labarin Annabi Musa ake. To da dai wannan yana nuna maka cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya bashi kulawa ta musamman a cikin Qur'ani. To me ya jawo? Shine abin tambaya, me yasa aka fi ambatan Musa a Qur'ani sama da sauran annabawa? Malamai suka ce abin da yasa saboda halayen mutanen Annabi Musa yayi kama 100% da halayen mutanen Makka. To shi yasa Allah yana so ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yadda zai tarbiyyantar da mutanensa. To sai ya ɗauko tarihin wasu mutane da kamanninsu kusan ɗaya, halinsu ɗaya, ta fuskar taurin kai, ta fuskar gaddama, ta fuskar tsananin kafirci. Sai yake ba shi labarinsu don ya kwatanta masa su da mutanensa, don shi ma ya koyi darussa na yadda zai gudanar da rayuwa tare da su mutanen nasa. Shi yasa za ku ga kafirin da ya fi kowa a zamanin Fir'auna, shi a zamanin Annabi Musa shine Fir'auna. To kafirin kuma da ya fi kowa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abu Jahal. To shi yasa malamai sukan ce da Abu Jahal fir'auna hadhihi al-umma, fir'aunan wannan al'umma.
Saboda dai a kwatanta tsakanin Annabi Musa da manzon Allah da kuma Fir'auna da Abu Jahal. To sannan malamai suka ce yana daga cikin abin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita maganar Annabi Musa a cikin Qur'ani, saboda yana so annabi ya kwaikwayi halin Musa. Musa yana da fushi sosai, kuma mutanensa suna da taurin kai. To amma duk da haka Musa yana danna fushinsa wajen ya bi abin da Allah ya ce, wajen ya ga ya shiryar da mutanensa. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama idan mutanensa suka bakanta masa rai, suka fusata shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar masa da aya ko sura mai labarin Annabi Musa dan a rarrashe shi. To shi yasa manzo Allah sai ya fahimci wannan darasin, shi ma sau da dama idan an ɓata masa rai, farkon wanda yake tunowa cikin annabawa sai ya tuno Annabi Musa, sai ce rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabara. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi sama da irin wannan cutarwar da aka yi min, sai ya haƙuri. To sai kaga shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi haƙuri. Annabi Musa dai yana daga cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manyan annabawa masu daraja guda biyar wanda suka ɗauri dukkanin sauran. A Ƙur'ani annabawa 25 Allah ya faɗa sunansu, amma ba iyakarsu kenan ba. Annabawa akwai wanda Allah bai faɗe su a Ƙur'ani ba, kamar yadda ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Daga cikin su akwai wanda mun gaya maka labarin su, daga cikin su akwai wanda kwata-kwata ba mu gaya maka ko sunan su ba. Wani annabin zaka ga iya sunansa aka faɗa a Qur'ani babu tarihinsa, wani kuma an faɗi sunansa an faɗi tarihinsa, wani kuma annabin babu sunansa kuma babu tarihinsa. To amma waɗanda dai Allah ya faɗa da tarihi da waɗanda iya suna ya faɗa babu tarihi a Qur'ani guda 25 ne. To 25 ɗin nan biyar su suka fi daraja, su ne first class. Kuma wanda ya fi kowa daraja a cikinsu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai biye masa sai Annabi Ibrahim, mai matsayi na uku shine Annabi Musa, mai matsayi na huɗu shine Annabi Isa, na ƙarshen su cikin biyar ɗin shine Annabi Nuhu. Shine Allah madaukakin sarki ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala su ya dunkule ya kira su da ulul azmi, masu daraja ta ɗaya min rusul daga cikin manzanni. Shine Allah yake ce da annabi wasbir kama sabara ulul azmi min rusul, kai haƙuri kamar yadda masu lamba ta ɗaya cikin manzanni suka yi haƙuri, irin Musa, irin Isa, irin Ibrahim da sauransu. Da haka dai Allah ya ce wa idh qala Musa li fatahu, tuna musu yayin da Annabi Musa ya ce da yaransa. Kalmar fatahu tana nufin yaro mai aiki, a lokaci guda kuma tana nuna saurayi. Da haka wannan ya nuna tun a zamanin annabawa ana ɗaukar ɗan aiki, annabawa suna yin ‘yan aiki, a gidajen annabawa akwai ‘yan aiki maza da mata, kuma wani lokaci za ka ga musulmi ne, wani lokaci ma ba ma musulmi ba ne. Anas yake ba da labari ya ce akwai wani yaro ba Yahude da yake wa annaba aiki a gida. To amma idan aka ce wanda ba musulmi ba ne wa annaba aiki a gida, ana nufin aikin da yake na nesa nesa, ba wai na kusa kusa ba, ba wai kamar dafa abinci ba kamar yadda za ku ga wasu mu suna yi, ba wai a shiga ɗakin mai gida a je ana gyarawa ba, kuma wanda ya shiga ba musulmi ba ko ba musulma ba. To a musulunci yin haka ba daidai ba ne. Amma ba wa shukoki ruwa, wannan wanda ba musulmi ba zai iya maka. Wankin kaya, wanda ba musulmi ba ma zai iya maka. Tsaron bakin ƙofa, wanda ba musulmi ba ma zai iya maka. Amma ka jawo mutumin da ba musulmi ba ka kawo shi cikin ɗakin ka, cikin uwar ɗaka ya maka aiki, to wannan yana daga cikin lusaranci na wasu daga cikin musulmai. To sannan kuma Anas yake cewa wannan yaro ba Yahude da yake wa annaba aiki, wata rana sai ya rashin lafiya. Kun ga duk da gashi ba musulmi ba ne, ba Yahude ne, amma manzo Allah ya tashi da kansa da shi da sahabbai suka tafi suka je duba wannan yaro a can cikin unguwar Yahudawa. Yahudawa sun yi mamaki da suka ga yadda annabi ya kwaso tawaga ya zo ya gaida wani yaro wanda babansa ba kowan kowa ba, yaron ma ɗan aiki ne. Da haka sai Yahudawa suka zo suka yi cincirindo suka cika wannan gida suna kallon abin mamaki. Manzo Allah ya zo ya zauna a gefen yaron, bayan ya duba shi sai annabi ya ce da shi, kai kwa ka musulunta mana. To baban yaron yana nan, babarsa tana nan, duk ga mutane. Yaron sai ya daga kai ya kalli babansa, sai babansa ya ce ati Abal Qasim, ba abin da ya gaya maka, yi wa baban Alqasim da'a, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Take sai yaron ya furta kalmar shahada. Sai manzo Allah ya fito da farin ciki yana alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah da ya kuɓutar da shi daga wuta, ma'ana ya sa ya musulunta.
To wannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata mu lura. Wani zaka ga ko wata sun ɗauki ma'aikaci wanda ba musulmi ba shekara 20, shekara 30 ya nemi musu aiki, amma ba su taɓa tallata masa musulunci ba, ba su taɓa ƙoƙarin su musuluntar da shi ba. Ya san sirrinku, ya saba da ku, ya yi komai, amma kuma ba ku taɓa sha'awar ku tallata masa addini ba. To wannan gaskiya kuskure ne, yana daga cikin kurakuran da da yawa muke yi. Muna jin nauyin mu tallata addinin mu, amma inda su ne suka samu dama da kuɗi ma sai su ce ka zo ka shiga addinin su su biya ka. To da haka ya kamata mu kula da irin waɗannan abubuwa. So da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu aiki Yahudawa da musulmi, maza da mata. Cikin masu yi wa annabi aiki a gida mata akwai Barira. Barira yarinyar Nana Aisha ce mai mata aiki. To da haka wannan yana nuna dai a musulunci ba laifi ba ne ba ya zama kana da 'yan aiki ko kina da 'yan aiki maza da kuma mata, kuma ko da ba musulmi ba a wani lokaci wannan ba laifi ba ne ba. To da haka Annabi Musa a nan Allah ya nuna mana yana da yaro mai masa hidima, kuma yaro ne matashi, domin kalmar fata tana nuna matashi mai ƙuruciya mai jini a jika. To wannan kuma yana nuna mana falala ta matashi. Galibin kissar annabawa zaka ji matasa ne a tare da su. Shi yasa malamai suka ce wannan yana nuna maka mahimmancin samari da kuma yadda su samari su suke taimakon duk wani abu da suka sa a gaba, ko na kirki ko na rashin kirki. Zaka ga duk abin da matasa suka ɗauke shi suka yarda da shi, to wannan abin zai yi nasara, ko na kirki ko na rashin kirki. Shi yasa waɗanda suke so su lalata al'umma sai kaga sun ja matasanta a jiki sun lalata su. To da ka lalata matasan al'umma, ka lalata al'umma, domin matasan nan da 'yan mata su ne manyan al'umma a gobe. In suka lalace a yau, to goben al'ummar ta lalace. To shi yasa annabawa suke haba-haba da matasa a tare da su. A nan kisar Annabi Musa mun ji maganar matashi, a kisar Annabi Yusuf wa dakhala ma'ahu sijina fatayan wa qala li fityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim, ko a wata qira'ar wa qala li fityatihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idhan qalabu ilayhim ila ahlihim la'allahum yarji'un. Kaga nan ma ambatan matasa ya zo. To haka uban annabawa Annabi Ibrahim Allah ya kira shi da matashi. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Da aka yi ƙoƙari mu amfani da samartakar mu, mu ƙoƙari mu amfani da budurcin mu wajen yin alkhairi ba wajen yin sharri ba, ba wajen raye-raye da kaɗe-kaɗe a social media ba, da fitar da tsaraici da TikTok da sakarci da shashanci, abin da shi ya fi ɗaukar hankalin da yawan samarinmu a yau, mazansu da mata, wanda wannan abu ne wanda gaba sai sun yi kuka, gaba sai sun yi nadama a lokacin da kuma kukan da nadaman ba zai amfani ba. Kuma wannan yana nuna maka lusarancin da yawa daga cikin iyaye, domin da yawa daga cikin yaran nan mata da suke raye-raye suke kaɗe-kaɗe a TikTok, wasu fa a gidajensu suke kafa kyamarar, iyayensu suna gani suke wannan abubuwa na rashin kyautawa. To da haka duk iyayen da suke sakaci wajen tarbiyyar 'ya'yansu, wallahi su sani Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale su ba. Allah sai ya tambaye ku. Baka da hujjar da zaka je ka cewa Allah ai zamani ne. Wannan ba hujja bace ba, da amana ne, kuma Allah zai maka tambaya a kansa. Da haka Annabi Musa ya ce da saurayin da ke masa hidima, la abrahu, ni fa bazan gushe ba, hatta abluga majma'al bahrain, har sai na kai ga mahaɗar teku biyu, aw amdi huquba, ko da zan ɗauki tsawon lokaci. Kalmar huquban ana nufin wani yanki na lokaci amma mai tsawo. Jam'i ne na hikbatun. Akan ce hikbatun ana nufin yanki na lokaci, akan ce huquban ana nufin yanki na lokaci, jam'u hikba. To sannan akan ce ahqaban, shi ma jam'i ne na hikba, kamar yadda Allah ce labithina fiha ahqaban, yan wuta za su zauna a cikin wuta wasu lokuta masu tsayi. To malaman tafsiri sun tattauna akan wani adadi ne na lokaci ake kiransa da suna huquban ko hikbatan. Al-imam Ibn Kasir ya ce qala Ibn Jarir rahimahullah, Ibn Jarir at-Tabari Allah ya ji kansa da rahma ya faɗa yake cewa dangane da fassarar hikban ko hikbatan, sai ce wasu malaman sun ce shine tsawon shekara guda, wasu suka ce a tsawon ƙarni guda, shekara 100 kenan, wasu suka ce kaci mai tsawo. To da nan ne malamai suka ce ya nuna idan mutum ya shiga neman ilimi, kuskure ne ya ce daga shekara kaza zuwa shekara kaza zan zama malami. Wannan ba naka ba ne, kai dai ka shiga nema, kuma ka shiga da niyyar Komun daren daɗewa, komun tsawon lokacin da za ka ɗauka, kai dai kana so ka cimma manufarka, ka cimma burinka na samun ilimi mai yawa. Allah ya baka shi a kusa, wannan hikimarsa ne. Ya tsawaita lokacin, wannan kuma hikimarsa ne. Ƙayyade lokaci ba naka ba ne, ba a hannunka yake ba. To sannan wannan yake nuna lallai mutum ya zama mai himma, mai ƙwazo. Duk abin da za ka yi a rayuwa, to ka sa a ranka ko mun wahalarsa za ka jure, domin matuƙar baka jure ba, to ba za ka kai ga nasarar ba. Neman kuɗi ne, sai an jure. Neman ilimi ne, sai an jure. Ko ma menene, sai an jure. Da haka rayuwa tana da buƙatar juriya, tana da buƙatar jajircewa. Da haka Annabi Musa tuntuni ya ci alwashi sai ya cimma inda wannan waje yake, ko da zai ɗauki tsawon lokaci, ko da rayuwarsa za ta ƙare a wajen nema ɗin. Sai Allah ya ce falamma balaga majma'a bainihima, yayin da Annabi Musa da abokin tafiyar tasa shine Yusha ibn Nun balaga suka isa majma'a bainihima, mahaɗarar tekun guda biyu, shine majma'al bahrain din. Nasiya hutahuma, sai suka manta su biyun da kifin nasu. Fattakaza sabilahu fil bahri saraba, sai shi kifin ya kama hanyarsa ya kutsa cikin teku saraban, yana ta tafiya kamar kawalwainiya, ma'ana yana tafiya daga nesa kana ganin kyallinsa kamar yadda ake hango kyallin ruwa daga nesa, in an je kuma a tarar babu ruwa, domin wannan shine as-sarab. Waɗansu malaman suka ce saraban shine yana barin shati na ƙafa, yana barin alama wacce in an so abu sawunsa za a iya ganewa, kamar yadda idan mutum ya tafiya akan ƙasa sawunsa yana fitowa, in an so a bi za a iya bi a ga inda yake. To a nan ayar Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa da waɗannan annabawa guda biyu mantuwa, sai ce nasiya hutahuma, sai suka manta su biyun da kifin nasu. Wannan ya nuna annabawa suna mantuwa. Mantuwa ba mustahili bace a cikin haƙƙin annabawa. In ka ce annabuwa na ya manta, ba kai laifi ba, annabi yana iya yin mantuwa. Allah ne kaɗai baya mantuwa, la yadhillu rabbi wa la yansa, Ubangiji baya mantuwa. Amma shi annabi yakan manta abin da Allah ya kaddara masa ya manta, kamar yadda kowane mutum yakan iya mantawa. Kuma malamai suka ce daga wannan aka gane mantuwa ga ɗan adam ba na ƙasu ba ce in dai bata wuce ka'ida ba. Domin wasu ma malaman suka ce asali daga mantuwa aka samo wa ɗan adam sunansa na al'insan, domin a larabci zaka ce al'insan, al'insan shine mutum. To suka ce asalin kalmar al'insan an samo ta ne daga an-nisyan, nisyan mantuwa, al'insan mai mantuwa. Shine manzo Allah ya ce nasiya Adamu fa nasiyat zurriyatuhu, Adamu ne ya fara mantuwa, daga nan ƴaƴansa suka gaji mantuwa a wajensa. Domin Allah ya ce a cikin surat Taha, wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasiya, mun yi umarni ga Annabi Adamu amma sai kuma ya manta. Da haka ɗan adam yana iya mantuwa, mantuwa ba aibi bace cikin halittar ɗan adam, mantuwa ba naƙasu bace. To amma idan mantuwa ta wuce ka'ida ya zama komai kana iya mantawa da shi, to wannan kuma ya zama cuta, ya zama matsala, sai a nemi tsari da shi. To sannan yana daga cikin abin da ke cutar da mutum musamman akan harkar ilimi ko harkar abubuwa masu mahimmanci, a jarabce ka da mantuwa a cikinsu. Idan ya zama kana manta abu mai mahimmanci, to wannan illa ce, sai kai ta roƙon Allah maɗaukakin sarki ya magance maka wannan larura, Ubangiji maɗaukakin sarki ya baka lafiya. Da haka malamai suka ce dai annabawa suna iya mantuwa. A nan gaba Allah Maɗaukakin sarki ko a baya can mun karanta, Ubangiji ya ce da annabi wa zkur rabbaka idza nasita, ka ambaci Ubangijinka idan mantuwa ta kama ka. Ma'ana ka zo ka ce masha Allahu, ka ce insha Allahu kai. Idan misali mutum ya yi magana ba tare da yin istisna'i ba, togaciya, kamar yadda dai bayani ya riga ya gabata a baya. To da ka Ubangiji ya ce fa nasiya hutahuma, sai suka manta da kifin nasu su biyu. Ubangiji ya ce fattaga sabilahu fil bahri sarba, sai Allah ya ce falamma jawaza.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا.
Allah ya ce falamma jawaza, yayin da Annabi Musa da Annabi Yusha'u jawaza suka wuce inda kifin nasu ya tsaya, ko kuma suka wuce mahaɗar tekun guda biyu. Ƙala li fatahu, sai Annabi Musa ya ce da wannan saurayi da ke tare da shi, shine Annabi Yusha ibn Nun, atina gada ana, kawo mana abincinmu na rana. Gada shine abincin rana a Larabci. Akwai alfutur abincin safe, algada abincin rana, al'asha abincin dare. Da ka atina gada ana, kawo mana abincinmu na rana. Kaga wannan ya nuna abin ya faru ne da rana, domin da rana ne ake cin abincin rana. Atina gada ana, kawo mana abincinmu na rana. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun gamu da wahala a cikin wannan tafiya tamu. Tafiyar neman ilimi dole sai an jure, dole sai an gamu da ƙalubale, dole sai an sha wahala. Haka tafiyar neman arziki, haka ita rayuwar gabaki ɗayanta ma wahala ce. Idan ka ce ba za ka sha wahala wajen neman ilimi ba, ba za ka sha wahala wajen neman arziki ba, ba za ka sha wahala wajen yin ayyukan alkhairi ba, to za ka sha wahalar a wajen aikin banza. Bahaushe ce kowa kisharan masallaci sai ya ta kasuwa. Kowa ya ƙi ba Allah to sai ya bi allaro, sai ya bi shirman duniya da hayaniya, ba lada kuma ga wahala. To da haka mutum ya bi Allah, in ya sha wahala ma a tafarkin Allah lada ne. Mutum ya nemi ilimi, in ya sha wahala a wajen neman ilimi ma alheri zai biyo baya. Mutum ya sha wahala wajen neman arziki riba ce, arziki na halal. To da haka dai Annabi Musa ya ce laqad laqina min sabrina hadha nasaba. To sannan za mu fahimci cewa duk da annabawa su Allah ya fi so a duniya, su Allah ya fi ƙauna, amma yakan bar abubuwa na rayuwa su yi tasiri a kansu. Ita duniya kowa sai ya sha wahala. Wannan shine saƙon da Allah yake nuna mana nan. Ko kai annabi ne, wahalar duniya za ta iya cinka. Duniya ɗan adam zai ji yunwa, annabawa ɗan adam ne, Allah yakan bar su su ji yunwa, domin wannan rayuwa kenan. Duniya mutum zai iya rashin lafiya, ɗan adam, annabawa ɗan adam ne, Allah yakan bar su su yi rashin lafiya kamar yadda kowane mutum yakan iya yi. To kar mu ɗauka cewa dan annabi ya ji yunwa, dan annabi ya yi rashin lafiya, dan annabi ya sha wahalar rayuwa, dan annabi ya yi tuntuɓe farcensa ya fita, an dake shi an cire masa haƙori, wannan yana nuna Allah baya son sa. A'a, shi Allah ba haka soyayyarsa take ba. Soyayyar Allah ta bambanta da soyayyar mutane. Mu mutane mu ne in muna son mutum ba ma son wata matsala ta same shi. To amma shi Allah ba haka ba ne, wanda ma ya fi so shi ya fi ɗora wa matsalar rayuwa. Domin ɗora maka matsalar rayuwar alama kenan ta yana son ka, in dai kai mai imani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ashaddun nasi bala'an al-anbiya, wanda suka fi kowa shan matsalar rayuwa da wahalar ta su ne annabawa. Thumma al-amsal al-amsal, sannan gwargwadon imaninka gwargwadon yadda Allah zai ta ɗora maka jarrabawar rayuwa. Annabawa sun yi gwagwarmaya da makiya, kai ma in ka ce za ka bi tafarkin su dole sai ka yi haƙuri da makiya. Annabawa ba kage, ba kazafi, ba sharin da ba a yi musu ba. Kai ma in ka ce za ka bi tafarkin su to ka shirya ɗaukar wannan. Amma kar kai tsammanin cewa dan ka ce kana bin Allah, dan kai ka ce za ka yi addini, sai Allah ya baka ka kwanta, ka sha bacci, ka sha inuwa, ka sha ruwan sanyi, ko kuma haka sai ka mutu ka shiga aljanna. To wannan ba sunna Allah bace ba. Ubangiji madaukakin sarki ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Da haka ka'idar Allah yakan jarabci mutane ne waɗanda suka ce za su bi tafarki madaidaici dan ai tankaɗe da rairaya, a gane waye yake da gaske, a gane kuma waye wanda yake ba da gaske ba. To ita jarrabawa cikin amfaninta tana nuna mai yi da gaske, tana nuna kuma wanda ba da gaske yake ba. In ba da gaske kake yi ba, da an fara taɓa ka sai ka janye, sai ka fasa. Amma in da gaske kake yi, lokacin da abin yake faruwa kana kan tafarki madaidaici, kana gamuwa da jarabawoyi, to sai imanin ka ya daɗa tabbata, ka ce daman Allah haka ya ce, daman tafarkin haka ya gada, daman hanyar sai an jure. Shine falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu.
Wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Sahabbai da aka fita yaƙin Ahzab suka ga yadda aka sha wahala, aka ji jiki, sai suka ce daman haka Allah ya ce mana, daman Allah bai ɓoye mana ba, ya ce tafarkinsa akwai wahala, sai an jure, sai an daure, sai an dage. Ubangiji ya ce to wannan sai ya ƙara musu imani, sai suka ƙara jajircewa, sai suka ƙara dakewa. To da dai annabawa Ubangiji maɗaukakin sarki yakan bar su al'awaridul bashariyya tusibuhum, yau da gobe ta ɗan adantaka ta cin musu. Annabi zai iya rashin lafiya, kai ma za ka iya. Annabi zai iya tashi bai da ko sisi, kai ma ka tashi baka da ko sisi. Annabi za a iya ɓata masa rai, kai ma za a iya ɓata ma. Annabi zai iya jin yunwa, kai ma haka. Annabi zai iya fara'a, kai ma haka. Domin annabawa ta wannan fuskar ƴan adam ne, al'amuran da suke shafar kowane ɗan adam su ma suna iya shafar su. To shine Allah ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Annabi Musa ya ce lallai mun sha wahala a wannan tafiya ta mu. Kuma kamar yadda muka faɗa tun ɗazu, ba su sha wahala ba sai da suka wuce iya inda Allah ya ce musu su tsaya. Abinda wannan yake nunawa, bin Allah babu wahala, bin Allah wahalar da za ta faru ɗin ɗan adam zai iya jure mata. Amma da kaji ɗan adam ya fara wash wash wash, to ɗayan biyu ne, ko rago ne ko kuma ya wuce ka'idar da aka ce yayi. Sai Allah ya ce ne قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. Ko قال sai ce ara'aita, baka sani ba, id awaina ila sakharati, ai tun lokacin da muka je gindin wannan dutse, fa inni nasitu al-huta, ni na manta kifin a can. Shi Annabi Yusha yake gaya wa Annabi Musa, kaga ya tabbatar wa da kansa mantuwa, bayan a baya Allah ya ce su biyun ne suka manta, nasiya hutahuma. To amma a nan sai Allah ya nuna wanda mantuwar ta faru da shi keke da keke shine Annabi Yusha'u. Wasu malaman suka ce eh, shi ma Musa ya manta bai tambaye shi ba, shi kuma ya manta bai gaya wa Musa kifi ya fita ba. To da duka su biyun sun yi mantuwar. Da haka da ya ce fa ma wa ma ansanihu illa shaytan, kuma ba wanda ya mantar da ni kifin sai shaytan, ko ya mantar da ni in gaya maka cewa kifin ya fita sai shaytan. To a nan ne malamai suke da tattaunawa ta ilimi. Wasu na ganin idan mutum ya mantuwa ba zai ce Allah ya mantar da ni ba, sai dai ce shaytan ne ya mantar da ni. Domin ita mantuwa suka ce tawaya ce, ba sifa ba ce ta kamala. Yana daga cikin rashin cikar ɗan adam kasantuwarsa yana mantuwa. Da haka ita mantuwar ta wani ɓangare na ƙasa ce, to shi kuma na ƙasu ba a jingina wa Allah. Cikin ladabi Allah shi yake ɗora rashin lafiya kuma shi yake ba da lafiya, shi yake ɗora talauci kuma shi yake ba da arziki. To amma a ladabi baka cewa Allah ya ɗora min rashin lafiya, a sai dai ka ce na yi rashin lafiya, amma a wajen waraka sai ka ce Allah ya warkar da ni. To wannan shine ladabi ga Allah, tare da cewa cutar ma shi ya ɗora maka, amma ba a yi wa Allah haka saboda ladabi. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu, sai ya ce fa huwa yashfin, in ni ne rashin lafiya to Allah ne yake warkar da ni. Bai ce ba in Allah ya ɗora min rashin lafiya shi yake warkar da ni, saboda ladabi ga Allah. To haka nan baka cewa Allah ya ɗora talauci, a'a, sai dai ka ce talauci ya same ni amma Allah ya azarta ni, ko Allah ya kawo min buɗi. To wannan shine ladabi a wajen mu'amala da Allah. Baka gaya masa abubuwa na kasawa ko da ko shi ya ɗora maka su saboda girmamawa. To shine a nan malamai suka ce a wannan babin ne yasa bai ce ba wa ma ansanihu illa Allah, sai ce wa ma ansanihu illa shaytan, ba kowa ya ɗora min mantuwa ba sai shaytan.
أذكر.
To haka nan a baya can a cikin ayoyin suratul an'am Allah madaukakin sarki ce wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin. In shaytan ya mantar da kai wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen shari'a daga baya sai ka tuna, to kar ka sake kuma komawa gidan jiya. To da haka dai mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Da haka wasu malamai suka ce kuskure ne ka ce Allah ya mantar da ni, a sai dai ka ce shaytan ya mantar da ni bisa ga wannan ka'ida. Amma wasu malamai suka ce ba laifi ba ne ba, ka iya cewa Allah ya mantar da ni domin asali ai Allah shi yake kaddara komai. Amma dai magana ta farko ita ce magana da tafi inganci ƙwarai da gaske. A ce shedan ne ya mantar ya fi a ce Allah ne ya mantar, amma Allah ya tunatar da ni, to wannan kuma ai alheri ne, babu laifi. Domin manzo Allah ya ba mu ka'ida, yakan ce alkhairu kulluhu bi yadayka wash-sharru laysa ilayka. Allah dukkan alkhairi a iya jingina maka, amma sharri ba a jingina maka, subhanahu wa ta'ala. Da haka wa ma ansani illa shaytan an azkura, ba wanda ya mantar da ni face shaytan dan kai in tuna. Akwai.
Kira'a guda biyu a nan, ansanihi da ansanihu, an gane ko? Kamar yadda alaihi Allah da kuma alaihi Allah, wa man awfa bima ahada alaihi Allah ko alaihi Allah a cikin suratul Fath. To irin nan ne a nan, ansanihi ko ansanihu, duk wanda ka faɗa daidai ne, kira'o'i ne guda biyu sabi'iyyai mutawatirai. Wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura. Sai Allah ya ce fattakaza sabilahu fil bahri ajaba.
شرع.
Fattakaza sabilahu fil bahri ajaba.
عجبا.
Da aka sai Annabi Musa ya kama hanyarsa ta teku dan ya bi sawun kifi, ajaban yana mamaki. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana malaman tafsiri kai suke cewa wa kana lil huti sarban wa lil Musa ajaban. Shi kifi ya kama hanya ya tafi ya bar sawu, shi kuma Annabi Musa ya bi sawunsa cike da mamaki. Domin lalle kam abun akwai mamaki. Allah ya ce ka ɗauki kifi, kifin ya kai ka makaranta, kuma a je inda makarantar take, kifin ya wata alama da za ka gane, kuma kifin nan ba magana yake yi ba. Wannan sai ya nuna mana tuntun tala-tala a addinin musulunci akwai kimiyya da fasaha ta koyar da dabbobi wasu ɗabi'u irin na mutane. Yanzu kun ga kamar kare da irin su tsuntsaye a sama, irin shaho eagles ɗin nan, tsuntsaye dangin mikiya, dangin gaggafa masu farauta da farce, tuntun ana training ɗinsu su rinƙa yin wasu abubuwa na mutane. Za ka ga kare ana koya masa ɗabi'u irin na mutane, ya san wasu abubuwa irin na mutane, kaga yana yi kamar yadda mutum yake yi. Kaga shi kare za a iya aikensa kasuwa ya je ya siyo abu ya dawo, a rataya masa jakar da komai da farashi, kuma ya san in ya je ya baka kuɗin za ka bashi canji, kuma in baka bashi canjin ba ya maka haushi sai ka bashi canjin sa. To wannan kimiyya da fasaha ta tarbiyyantar da tsuntsaye da dabbobi tuntuna akwai ta a cikin musulunci. Shine Allah ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibin tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna 'alaykum wadhkuru isma Allah 'alayhi wattaqullaha inna Allaha sari'ul hisab. Da haka Ubangiji madaukakin sarki tuntuna a Qur'ani yayi magana akan irin wannan. Amma yanzu sai kaga wasu idan suna gani a cikin tashoshi na turawa sai su ɗauka wata ƙwarewa ce irin ta turawa, sun koya wa kare kaza, sun koya wa tsuntsu kaza, sun koya wa dabba kaza. Musulunci shi ya fara koyar da irin waɗannan abubuwan. Da haka yanzu ga kifi an koya masa wasu ɗabi'u da dabaru na ya rakiya ya kai ka waje, kuma in ya je maka wani sainin na cewa an zo wajen ya tafi ya baka, shi ya gama aikinsa. To shine Allah madaukakin sarki ce wattakaza sabilahu fil bahri ajaba. To wannan abin shi ya ba Annabi Musa mamaki, mamaki na kudurar Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce ne
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Allah madaukakin sarki ce kala, sai Annabi Musa ya ce da Yusha'u dan Nun, zalika ma kunna nabghi. Yayi wannan abin shi muke nema, kifin ya bata shi muke so, domin idan ya bata din to inda ya bata mu kuma nan muka samu abin da muke nema. To wannan shine abin da ake kira da akasi. Akasi, abin da ake nufi da akasi shine wani ya rasa wani ya samu. Irin abin da Bahaushe yake cewa daidan wani karkataccen wani. In wani yana kuka wani kuma lokacin zai fara dariya. To wannan sunna ce ita ma daga cikin sunnonin rayuwa. Kar ka ɗauka cewa lokacin da kake kuka sai kowa ya yi kuka, in haka ne baka fahimci rayuwa ba. Kar ka ɗauka lokacin da kake dariya kowa sai ya yi dariya, in haka ne baka fahimci rayuwa ba. Ita duniya ba haka Allah ya tsara ta ba. Allah ya tsara duniya ne a lokacin da wani yake bakin ciki to lokacin wani yake fara farin ciki, a lokacin da wani bai da lafiya lokacin wani zai samu lafiya, a lokacin da wani ya mutu lokacin wani kuma aka haife shi, a lokacin da wani ya ɗaukaka lokacin wani kuma ya sauka. Da haka duniya haka take gudana, sai ka fahimci rayuwa. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana a nan kifi ya ɓata, shi kuma Annabi Musa buƙatarsa ta biya. Ɓatan kifin shine buƙatar Annabi Musa ta biya. Shine Larabawa suke cewa masaibu qaumin inda qaumin fawaid, musibar mutane a wajen wasu amfani ce.
Yanzu misali, ke ce mai gidanki ya ƙaro kishiya, kin ga ke danginki a lokacin baƙin ciki suke yi, kuna jin ba daɗi, amma su kuma dangin kishiyar murna suke yi. To haka rayuwa take. Kar ka zo kana jin haushin wasu, ashe ma ba su damu da damuwa ta ba, ashe to ya za su yi? Haka Allah ya duniya. A lokacin da aka yi miki kika haihu, danginki suna murna an samu karuwa, to a lokacin gidan wasu kuma makoki ake, su kuma ubansu ya mutu. To wannan yana daga cikin ikon Allah, a lokaci guda ya rinka gudanar da abubuwa kishiyoyin juna, ya sa wasu kuka, ya sa wasu dariya. Wani kuma in Allah ya ga dama sai ya haɗa masa a take, a gidanka ai mutuwa kuma ai haihuwa, kaga ya haɗa maka biyu. In ka tuna mutuwa kai kuka, in ka tuna haihuwa kai dariya. Shine Allah ya wa kansa da kansa kirari, ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shine yake iya sa dariya kuma ya sa kuka, subhanahu wa ta'ala. Daka dai qala, sai Annabi Musa ya ce, zalika ma kunna nabghi, yo ai daman mu wannan abin muke so, kifin ya bata. In ya bata din to buƙatar mu ta biya, domin da ya bata inda ya batan to a nan abin da muke nema zai bayyana. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce fartadda, sai Annabi Musa da Yusha'u suka dawo. Irtidad a nan shine arruju, dawowa da baya da baya. Ala atharihima, suka biyo sawun takun kafarsu, inda suka bi suka tafi sai suka biyo sawun kasasa daki daki har suka kai ga inda suka bari. To daga nan ne ake cewa qissa. Qissa shine ka ba da labari daki daki, mataki mataki, ba tare da ka tsallake komai ba. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. An gane ko? Bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin, faqasusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Da aka fartar da ala athari ma qasasa. Ubangiji ya ce fa wajada abdan min ibadina, sai suka tarar da wani bawa daga cikin bayinmu. Bawa daga cikin bayinmu, Ibnu Kasir ya ce huwal Khadir alaihi salam, shine Annabi Khadir, amincin Allah ya kara tabbata a gare shi. Anan Allah ya kira shi da suna bawa, bai kira shi da sunansa tsirara ba. Kamar yadda muka sha faɗa, su annabawa abin da suka fi alfahari da shi a duniya shine a kira su da bayan Allah, domin ita bautar Allah ita ce mafi ƙololuwar ɗaukakar da ɗan adam zai samu a duniya. Duk abin da ka zo ka samu a duniya, in ba bauta wa Allah kake ba, to a banza ne. Duk abin da ka rasa a duniya, in dai kana bauta wa Allah, to kai kayi riba. Daka ita bautar Allah ita ce ƙololuwar ɗaukaka. Shi yasa annabawa sun fi son a ce da su bayan Allah sama da a kira su da sunan su tsirara. Shi yasa manzo Allah ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawa ne, in za ku kira ni ku rinka ce da ni bawan Allah kuma manzon Allah. To da ka nan sai Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina. Abdan min ibadina a nan shine Annabi Khadir alaihi salam. To sannan malamai suka ce me yasa aka kawo shi na kira? Na kira shine suna wanda yake ba na yanka ba, an gane ko? To sannan kuma kishiyar na kira shine ma'arifa. Ma'arifa shine sunan yanka, kamar a turanci ka ce common noun da proper noun. To a nan kamar Allah ya kawo shi ne proper, abdan min ibadina. To a ka'idar larabci wani lokaci akan kawo suna common noun na kira ba wai dan ba a san mai sunan ba, sai dan a girmama shi. Ma'ana kamar ka ce ne fawajada abdan, sai suka tadda wani gawurtaccen bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu, gawurtacce. Kamar yadda Allah ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasulan fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhdan wabila. Mu muka aiko muku wani gawurtaccen manzo. Manzo a nan an san wane ne, shine Annabi Muhammadu, amma Allah ya kawo shi na kira dan girmamawa. Kama arsalna ila fir'auna rasulan, kamar yadda muka aika wa Annabi Musa wani gawurtaccen manzo. Gawurtaccen manzon da aka tura Annabi Musa kowa ya san shi, annabi aka tura Fir'auna shine Annabi Musa, kowa ya san shi, amma Allah ya kawo shi na kira littafkhim, dan kambabawa da girmamawa. To da haka a nan ma fa wajada abdan, sai suka tadda wani babban bawa, min ibadina, daga cikin bayinmu manya manya. Ubangiji ya ce atainahu rahmatan min indina, mun bashi rahama daga wajenmu. Rahama daga wajenmu a nan malamai suka ce annabta ake nufi, domin rahama keɓantacciya da Allah yake keɓance annabawa da ita, ita ce annabtar. Wa allamnahu min ladunna ilman, kuma Allah ya ce mun sanashe shi da wani ilimi kai tsaye daga wajenmu, ilimin da ba a makaranta ake samunsa ba.
Akwai ilimin da Allah zai sanar da kai amma ta hanyar makaranta, ta hanyar malami daga cikin malamai a duniya. Amma akwai ilimin da shi kuma Allah ne zai sanar da kai kai tsaye. To wannan kuma ilimin shine wahayin da Allah yake wa annabawa, domin wahayin annabawa ilimi ne daga Allah, ba wani ɗan adam ne yake sanar da su ba, Allah ne yake sanar da su kai tsaye. Shine Allah yake da manzon Allah, wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Ubangiji ya sanar da kai ilimin da da baka san shi ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun sanashe shi da wani ilimi daga gare mu. To sai malamai suka ce wannan kadai ya isa ya nuna maka Hadiru alaihi salam annabi ne, ba kamar yadda wasu suke faɗa ba cewa wai ba annabi ba ne, wani waliyi ne, wani salihin bawa ne, amma kuma ya fi annabi, dan su tabbatar da wata mummuna aƙida ta cewa waliyai ko shehunnai sun fi annabawa, wanda wannan kafirci ne. Ba wani shehi ko waliyi da ya kama kafar annabi ballantana ya daidai da shi, ballantana ma ya fi shi. Ana faɗar wannan ne dan a raba mutane da bin annabawa a mai da su bin shehunnai da bin son zuciya. Allah ya kiyaye. Da haka annabi Khadir annabi ne da shari'arsa da komai, Musa ma annabi ne da shari'arsa da komai. Abin da zai nuna maka cewa Khadiru annabi ne saboda yana da shari'a, yana yin abu gaban kansa. In kwada ba annabi ba ne, waliyi ne ko shehi ko wani salihin bawa, to dole annabi zai yi, domin su annabawa dole kowa ya bi su. In ka ga mutum baya bin annabi kuma Allah ya yarda da shi, to sai dai in shi ma annabin ne. To su annabawa kowa yana da shari'arsa, li kullin ja'alna minkum shari'atan wa minhaja, kowa zai gaban kansa. Amma in kai ba annabi ba ne kuma a zamanin annabi ka zo, to dole ka bi wannan annabi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah an ibudullaha wattaquhu wa ati'un fattaqullaha wa ati'u rabbi fa ati'u amri. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna dai annabawa ai musu da'a, annabawa ai musu da'a. To da haka Khadir a nan kamar yadda za mu gani zai rinka yin abubuwa gaban kansa, ba zai bi Annabi Musa ba. Wannan shine hujjar da take nuna shi ma yana da shari'a kuma shi ma annabi ne, ba wai kamar yadda waɗansu suke faɗa cewa ba annabi ba ne, wali ne, salihin bawa ne. To saboda lokaci ya ga dole mu tsaya nan. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Eh.